Muna karanta ayoyi guda biyu, amma aiki da ayoyin yana mana wahala. Aya ta farko, wa idza qultum fa'dilu walau kana mi. Aya ta biyu, wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu wa aqrabu littaqwa. Mu duba mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama korarsa akai a garin Makka fa, yana ɗan gari, amma da ya dawo ya samu dama, Allah sai ya samar doka cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu. Kada kin wasu mutane da suka hana ku shiga ɗakin Allah mai alfarma ya sa ko ku ƙi bin dokar Allah. Da haka ko mutum ya yi amfani da wata dama ya yi ta'addanci a kanka a babin raddi, to kai ka duba abin da yake na daidai, kakka ƙetare doka ta Allah a kanta. Ina ganin abin da malam yake magana a kan shi ishara yi dangane da abin da ke faruwa a Sakkwato. Na je na zauna a Sakkwato, na yi tafsiri na shekara 3. Shekarar da na fara shiga Sakkwato, Dr. Jabir, duk wannan bayanin da nake yi na san za su ji. A la'akari da na je ta hannun Profesa Mansur, Allah ya tsare shi ya tsare masa imaninsa. Farko abin da na yi, duk abin da ya shafi siyasa ce ta malamai, sai na kama hannuna ban shiga. In ka gana ya alaƙa da wani, ya yadda in yi alaƙa da shi ne, in bai yadda ba sai in koma gefe. Sana'un malami ne ko mai mulki ko wani wanda yake mai arziki. To na ji shekara ta farko na dawo, shekara ta biyu na dawo. To yana ganin na dawo bayan Ramadan ba daɗewa, sai na ji karatun Malam Murtala Ɗa'a. Akwai Malam Murtala Asada, akwai Malam Murtala Ɗa'a. To da na ji karatun Malam Murtala Asada, ya yi raddi ga ɓangaren su Malam Musa Lukuwa. Sai na ji sanarwa shi kuma Malam Murtala Asada zai yi karatu, zai yi raddi ga ɓangaren su Profesa Mansur. Wallahi ban sani ba, akwai wani daga cikin ɗalibai, Malam Asadus Sunnah Amori, shi ya turo min karatun na saurara. So da na saurara sai na ji abin da ke tafiya a wannan lokacin. Wannan munasaba ce ta sa yanzu zan koro wa mutane, saboda faro wannan abin akwai wannan sun turo mana da saƙo, wai ya saka ji mun yi shiru ne, wai ya kamata a ce fa mun sa baki, ya kamata fa a ce mun yi me, mun yi magana. Shikenan a wannan lokacin sai na kira shi, muka yi magana da shi, na nuna masa hatsarin abu. Akwai local government da suke jihar Sokoto suna fama da matsalar Shi'a. An na ba da shawara cewa da za ku yi tarkizin da ku ta fuskar aƙida, ku fuskanci wannan ƙalubalen, ya fi ku tsaya kuna wannan rigima tsakaninku. Kuma na ce muryar ku da ake jinta a gari ba wai don kun fi mutane yawa ba ne, a'a, gaskiyar da kuke da ita ne Allah ya taimake ku da ita. Idan kuka tsaya kuna wannan rigimar iku iku, taɓa shaksiya, ku gane bambanci matsala ta addini ga malam a zaune, ba yadda za a yi a ce kowace matsala sai mun dace da shi a fahimta 100%. Dole wata matsala in yi haƙuri, matsala ce ta ilimi, fahimtar sa kenan. Ni ma dole ya haƙuri, wata matsala ce ta ilimi, fahimta ta kenan. Abinda al-Imam Ibn al-Qayyim ya faɗa cewa magabatanmu suna yin saɓani, bambancin mu da su, su in sun yi saɓani sashi bai zaluntar sashi. Mu kuma yanzu in mun saba sai sashi ya zalunci wa. Shine abin da muke yanzu, shine abin da muke yanzu. Da haka sai na kira Malam Murtala Asada, muka yi magana da shi, na ba da shawarwarin da zan bayar. Na kira Malam Murtala Da'a, muka yi magana da shi, na haɗa shi da Allah, na nuna masa hatsarin abin da zai je ya dawo. Irin wannan yau yau dan Allah, idan wata matsala ce maka saba da kai a ilimi, ka je ka yi bincike na karatu, ka zo kana ƙoƙarin gamsar da mutane cewa matsalar ba daidai ba ne. Ni ma na je na yi bincike, ina ƙoƙarin cewa matsalar ka ba daidai ba ne saboda dalili kaza da dalili kaza. Dan Allah ɗalibai za su ƙaru ko ba za su ƙaru ba? Za su ƙaru. Amma in na zo na ce kai mazinaci ne, kai ɗan luwaɗi ne, an kama ka da wata mata, to Wanda ya saurara, me ya amfana da shi? Wannan raddi nake na karatu. Eh, na ce to abinda kuke faɗa, kuna da maƙiyan da za su tattare abin. In kai kana ganin ka rusa nan ɓangaren, ta ku wanda zai haɗa abin da ka faɗa da abin da wancan ya faɗa, duk zai rusa ku lokaci ɗaya. Bari mu faɗa muku wani abu, za ku sha mamaki. Kun ga ɗan anti, ba ku san abin da ya faru ba. Lokacin da ya zo Isha FM ya fara karatu, ai kun ga muƙabalar da aka yi da shi a shafin Sarki Zaki. To ku gane, wallahi da ya gane cewa wasu daga cikin mutanenmu sun biyo ta bayan gida sun fito masa da maitar, so yake yi ana so amfani da shi ya ruguza ɗariƙa, shi kuma a zo a ruguza shi. Wallahi ya yadda da maslahar gara a zo muƙabala, dalilan da ya kamata ya kawo a ce bai kawo ba, ya kunyata, da ya ruguza ɗariƙa shi kuma a zo a ruguza shi. Ba ku san abin da ya faru ba. So na haɗa a lokacin na kira Malam Murtala ɗa'a ne masa magana, na haɗa shi da Allah, na nuna masa mafasidin da za su biyo ba. Na kira Dr. Idris Garba, wanda ke karatu akan kujeran Professor Mansur, na masa magana. Malam Yahaya Giɗaɗawa kafin ya rasu, na kira shi muka yi magana da shi. Na kira Dr. Ibrahim Mabera, mun yi magana da shi. Na kira Malam Bello Yabo, mun yi magana da shi. Na kira Professor Mansur, mun yi magana da shi. Sannan na kira, okay. Na kira Malam Musa Lukuwa, mun yi magana da shi. Duka wa'annan malaman ba wanda ban kira ba, na haɗa shi da Allah, na nuna masa mafsadar da za ta biyo ba. A cikin malaman akwai wanda ba zan kira sunansa ba, amma maganar da nake yi kuma shi ya sani, na sani, mun yi haka da shi. A lokacin na ce masa, akar makallahu, a shekarunka da mutuncinka yanzu ka kai mustawar da ɗalibai kai tarkizinsu akan cewa su yi ƙoƙari in an taɓa addini sunna su ba ta kariya, kai in an taɓa ka a bari mutuncinka Allah zai kare ka. Abin da ya faɗa min ya ce shi in 'yan ɓangare kaza ba su bari ba, shi ba zai wana shi magana su bari ba. Shi ya san mun yi haka da shi. So a cikin, ba zan kira suna ba, wanda muka tattauna da su a lokacin na ba su shawara, akwai wanda lokacin matsala ta taso mai da wani malami. Abinda malam yi magana yanzu, na yi ƙoƙarin nuna musu muhimmancin karantar da mutane da abin da ya shafi musamman janibi na aƙida a karantar da mutane. Ce min yi mu janibin aƙida da muka ɗauka mu ci gaba da Allah ya ba mu lada. Amma dai malam wane kan ya ce ka ban mu munin 'yan gari, mu muka san shi kuma mu za mu yi maganin shi. Zan faɗa malam daga baya ko da waye da waye. So wannan abin mun yi haka da su. So tun daga nan kawai kun gani na yi abin da zan iya yi ko? Wannan fa ina faɗa muku tun kafin waɗannan abubuwan na bayan nan, amma san cewa za su taso. A baya shekara 2 haka ko wani abu makamantan haka. Thumma inni da'awtuhum jihara, thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum na yi saboda a samu maslaha. So amma sai ya zamanto to wannan shine abin da Ibn al-Qayyim ya faɗa. So yana da kyau ɗan uwa mu sani cewa saɓani ba akan mu aka fara ba, kuma ba za a daina shi akan mu ba, don sunna ce ta Allah a doron ƙasa sai an yi saɓani ɗin. Shi yasa Allah yake wala yazaluna muktalifina illa man rahima rabbu. To akwai ababen da ya kamata mu sani dangane da abin da ya shafi babi na saɓani. Na farko, akwai abin da wani lokaci kakan yi wa mutum uzuri a kansa saboda abin da ya shafi ana lura da su.
Wato jahilci. Wani lokaci za ka ga mutum rashin fahimtar sada abu, bai fahimci haƙiƙanin yadda matsala take ba, shi zai sa a samu matsala. Sana abu na biyu, akwai yin uzuri ta fuskar ijtihadin da mutum yi. Yanzu me yasa muke rigima da 'yan Shi'a kwanan nan? Duk wanda ke bi ya san akwai rudud da nake halka kusan 12. Ko jiya ina cikin garin Bauchin nan sai da ne karatu kusan na awa 4 da daddare. Saboda me? Rikici ya faru tsakanin sahabban manzon Allah, tsakanin Sayyidina Ali da ɓangaren Sayyidina Muawiya. Kuma kafin rigimar ta faru, Qur'ani ishara ya nuna za ta faru, wanda a shafin da ke cikin Suratul Fath, Allah subhanahu wata'ala sai da ya faɗi waye su, ya ce Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ce walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Kaga ko da kaga akwai rikici tsakanin su, faɗa ya faru, to ruhama'u bainahum ne. Sannan da ya zo sai ya ce wa in ta'ifatan min almu'minina qatatalu, kaga fa aslihu bainahuma. In an samu rigima, to ku da bakwa ciki, to ku yi sulhu tsakaninsu. In an zo za a yi sulhu, wani ya ce bai yadda ba, shine Allah ya ce faqatilul lati tabghi hatta tafi'a, fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adl wa aqsitu, inna Allah yuhibbul muqsitin, innamal mu'minuna ikhwatu. Mu'minai yan uwan juna ne. Ku duba ku gani a maganan kisasi, idan an yi kisa da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl, al hurr bil hurr wal abd bil abd wal untha, sai ya ce faman ufiya lahu min akhihi. An yi kisa, ana maganan kisasi ko dai, amma yanzu Allah na alakanta shi da cewa dan uwansa ne, dan uwansa ne. To shi yasa Allah sai ya ce mana innamal mu'minuna ikhwatu. To da wancan al'umma suka yi saɓani, ya suka warware? Sana abu na uku daga ciki, ana yin uzuri dangane da abin da ya shafi masail in malamai suka yi saɓani akan waɗannan masail ɗin. Ni na da fahimta kaza, wani ya tafi, ko da fahimtar ba daidai ba ne, in ka zo ka faɗi fuskarka ta ilimi da dalili, matsalar da manyan malamai suka shiga cikinta, kowa ya faɗi fahimtarsa. Kai ka zo yanzu ka ce kowa bai da imani a kanta ka saboda ka ɗauki fahimta ɗaya, kai kaɗai kake da imani. Kaga abin ne da ya kamata a duba a cikinta. Sannan abin da ya shafi arrifku, tausasawa wajen ta'amuli. To shi tausasawan yana da muhalli, an fahimta ai, kamar yadda kuma zafi yana da muhalli kowanne. Dan Allah da ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan galizal qalbi, sai kuma ka hada shi da ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina wa guluz alaihim, sai ka hada su. Sana abu na biyar, mutum kada yi magana akan abin da bai sani bai, bisa ga ka'ida na wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Sana abu na shida, akwai abin da ya shafi hatta lura da masalihu, wato na shari'a, wajen yin inkari ga mutum sanda za ka yi masa inkari. Abin da ya shafi babin al'amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar, ana lura da masalihu da mafasidu. Yanzu ɓanna ce ka zo ka ganta, sai ka kawar da ita, sai kuma wacce ta zo ta fi wacce ka kawar. Ta farko ya kamata a yi mata? Eh, nan gurin ka zo ga ɓanna ka gani, amma da ka kawar da ɓannan, sai wacce ta zo sai tafi wacce ka kawar. Ta farko ya kamata ka yi mata? To shine la yajuzu taghyirul munkar bima huwa ashaddu minhu. Galibin wanda suke yin irshadi da al'amru bil ma'ruf, na tattauna da su, nace musu yanzu dan Allah nan gurin, idan yanzu wani yana da kuɗi miliyan 10, 20, 30, zai ɗauka ya sa kasuwanci, haka kawai kake zuba kuɗinka ba tare da lissafin zaka fita ba? Ko sai ka yi lissafin zaka fita? To me yasa addinin da muka yadda ya fi dukiyar mu kima ba ma masa wannan lissafin? Sai kawai mu wurga abu da sunan addini, ko addinin zai samu matsala, sai mu ce kuma ai nasiha ne. Ina fata an fahimta. To sai an yi la'akari da masalihu da mafasidu. Akwai ɓannar da kana kallon ta ɓanna ce, amma in ka kawar da ita, ɓannar da za ta zo ta fita da to ta farkon sai ka yi ta tunanin ya za ka yi da ita ne, amma ba za ka kawar da ita ba ta da ta zo tafi wacce ka kawar. Wannan shine.
Allah maɗaukakin sarki ya samu mu dace. Wannan ba shi bane abin da nake so in yi magana.